أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah yau zan yi bayanin wani sirri mai matuƙar muhimmanci, mai fa'ida sosai game da abin da ya shafi 'yan kasuwa. Wannan sirri zai taimaka mu sosai game da mahassada da kuma mugayen mutane masu shirin yi musu mugunta ko ganin sun hallaka su ko sun nakasa su akan wannan kasuwanci nasu. A cikin rayuwar yau da kullum, musamman ga 'yan kasuwa, akwai wasu abubuwa na sirri da ba a iya ganin su da ido, amma suna iya shafar nasarar kasuwanci, samun ci gaba a rayuwa. Yawancin 'yan kasuwa kuma suna fuskantar jifa da hassada daga wasu mutane da ke neman ganin kasuwancin nasu ya rushe. A irin wannan hali, yana da muhimmanci a sani cewa neman kariya daga irin waɗannan sharrika yana da matuƙar muhimmanci sosai game da waɗannan mutane domin samun kariya mai ɗorewa. Wannan sirri da za mu tattauna ko za mu faɗa a kai ba wani abu ba ne mai wahala, asarar ne mai ƙarfi wanda yake an samo shi daga asali, misali asali daga ƙwarewa da gogewa ta malaman asrar na baya. Wannan sirri yana da matuƙar fa'ida sosai kuma zai taimaka sosai wajen fuskantar irin wannan matsala da kuma warware ta cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ga dukkan wani ɗan kasuwa da yake fama da rikice-rikicen jifa ko kuma wanda yake son ma'ana ya kare kansa da kasuwancinsa daga sharrin mutane da aljanu da dukkan mugayen wani abu da zai iya cutar da kai, wannan hanya mai sauƙi ce kuma tana da matuƙar muhimmanci kuma tana da fa'ida, tana iya zama kariya gare ka da yardar Allah cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da ake buƙata shine domin yin wannan sirri, da farko za a samo ciyawar da take fitowa a cikin banɗaki, sannan a haɗa da sassaƙen ma'ana tumfafiya da na kuka, sannan sai a haɗa su misali a guri ɗaya waɗannan abubuwa, sassaƙen tumfafiya, ciyawar banɗaki da sassaƙen kuka, sai a haɗa su a guri ɗaya. Daga nan sai a zuba su a cikin kwalba haka, za a samu kwalba sai a zuba su, sai a rufe kwalbar da murfi. Idan aka rufe su, sai a zo ma'ana sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 9, sannan sai a samu guri a haƙa rami a binne wannan kwalbar a cikin shagon ko a bakin shagon da mutum yake zama ko wani guri da mutum yake harkar kasuwancinsa. Wannan sirrin zai zama kamar garkuwa daga jifa mummuna, sharri da hassada da mutane kan iya yi da nufin wannan shago ko ga nufin wanda yake wannan kasuwanci a wannan waje. Wanda ya kawo maka sharri ko ya yi maka jifa, wannan sirrin zai maido masa da mugun nufinsa cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala da yardarsa. Zai sha wahalar da ya tanada maka. Duk wani sharri da ya ƙulla maka, insha Allahu bi iznillah zai koma kansa ne. Kuma duk jarin da ya tara zai lalace, ma'ana duk sharrin da ya ƙullo maka idan yana kasuwanci ne, shi ma abin nasa zai lalace. Don haka yana da kyau mu riƙa neman kariya daga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma amfani da hanyoyi na asrar waɗanda malaman asrar suka bayar kuma aka gwada su aka tabbatar da mujarrabin ne, domin shi sirri ana bin sa wanda yake musamman wanda ya fi mujarrabin kuma wanda bai sa shari'a ba da sauransu. Wannan sirri yana da fa'ida sosai, saboda haka ya ƙoƙarin a jarraba su. In aka jarraba, insha Allah za a ga fa'idar cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala da yardar Ubangiji insha Allah. Saboda haka wannan shine nan bayani a bisa wannan. Dukkan abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala shi yafe mana. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Don neman ƙarin bayani za ku iya magana a number waya kamar haka: 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.